Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. A wannan rana shirin ya wato ainihin ɗauko batu mai mahimmanci, kamar yadda a wato muka riga muka gabatar muku a jiya cewa yau shirin zai tattauna ne akan mahimmancin kishin ƙasa da kuma san ƙasa, tare da baƙi na musamman. Sai dai wato wannan shiri zai zamanto wani wato ainihin shiri ne na biyu da muka gabatar, kasancewa na farko da muka yi an samu ɗan tangarɗar wato ainihin na'ura, tare da dai baƙin namu kamar yadda muka gabatar a wancan lokaci. A karon na farko ina yi wato ainihin Abubakar Lawal Abubakar barka da shigowa cikin wannan shiri. Ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, sai kuma wato ainihin Malam Usman Muhammad Ibrahim daga ƙasar Ghana. Barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhamdulillah.
To jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da irin taku gudunmuwar akan lambobin wayar mu kamar haka: 00249183444688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka zalika za ku iya wato ainihin bibiyan mu ko turo da sakonninku ko kuma wato ainihin kallon shirye-shiryen mu a wato ainihin kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, dukkaninsu a adireshin mu na New Africa TV Hausa, kamar yadda shi ma dai za ku gani a wato ainihin jikin akwatunan talabijin ɗinku. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan. Kai tsaye na dawo gare ka, Malam Abubakar. Ka ji abin da shirin namu ne yau zai tattauna. Kamar yadda gabatarwa ta riga ta gabata, za mu tattauna ne akan kishin ƙasa da kuma wato ainihin san ƙasa. A karan farko za mu so mu ji shi kishi ma, idan Malam Bahaushe ya ce kishi, me ake nufi da wannan kalma ta kishi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi sarrafa kulla shay wa lam yusarrifuhu shay. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wato idan aka ce kishi, domin kalma ana ɗan farata ne kishi da kishin ƙasa. To amma kai tsaye ba za mu fahimci menene kishin ƙasa ba sai mun fahimci kalmar ita kanta kishi. Shi kishi wani abu ne da Allah Subhanahu wa ta'ala yake halittarsa a zuciyar kowane ɗan adam. Yake jin cewa ga wani abu da yake so, kuma yake ƙoƙarin kiyaye martaba da kima da darajar wannan abun saboda kishinsa da yake yi. Don haka wannan shine kishi. Ka ji za ka iya ba abin da kake so kariya ta kowace fuska domin ka ɗaga martabarsa da ƙimarsa. To wannan ita ce abin da kalmar kishi yake nufi. Don haka idan muka fahimci kishi, to za mu gane meye kishin ƙasa. Shi kishin ƙasa shine kana son ƙasarka, kana son ci gabanta, kana son duk abin da zai ɗaukaka darajarta a idon duniya.
Na'am, to shi wato kishi. Kai tsaye kishi ɓangarori ya rabu wasu ɓangarori ne ko a'a gundarinsa shine kamar abin da kai mana wato wannan bayani?
Na'am, kishi ya rabu ɓangarori guda biyu. Akwai kishi na abin da kake so ka kare ƙimarsa da darajarsa da mutuncinsa da ɗora shi akan matsayin da ya fi kowanne. Akwai kuma kishi na san abu, wanda san abin ne zai sa ka ji ba wani abu da kake ƙauna sama da shi. Wannan kuma san nasa ne ya sa dukkan wani abu da za ka yi, kaga ka ɗora martabarsa akan wani mataki da wani abu bai hau ba, to za ka iya yi. Sannan kuma za ka daƙile dukkan abin da zai kawo wannan abin cikas. To wannan duka yana haɗuwa akan kishin ƙasa. Za ka so ƙasarka, za ka so ci gabanta, kuma sannan dukkan wani abu da kake ganin idan kai zai fi na wata ƙasa ko kuma zai zama ƙasarka ce a gaba, to za ka yi shi domin wannan kishin, saboda kishi dama kamar so ne na soyayyar wani abu da kake so.
Wato a taƙaice dai dukkanin waɗannan kashi biyu na kishi sun tattara, sun haɗu, sun dunƙule a cikin kishin ƙasa.
Duka sun haɗu a cikin kishin ƙasa.
Na'am, to masha Allah, bari mu koma wajen ɗan uwa Malam Usman. Ka ji yadda shi ɗan uwa Malam Abubakar daga tarayyar Najeriya ya kwararo mana da bayani akan yadda shi kishi yake. Za mu so a ɓangaren kan mu ji, shin a cikin ƙasa, al'ummar da ke cikin ƙasa wanda ke rayuwa a cikinta, akwai wasu mutane da aka ware waɗanda su ne za su yi kishin ƙasa, ko a'a ya haɗa kowa da kowa da yake cikin ƙasa, ko kuma a kishin ma hawa-hawa ne a cikin wato ainihin al'umma da suke rayuwa?
Na farko dai muna gode ma al'umma masu jin mu da wanga maudu'in da muka kawo. Kishin kasa. Da Malam Bakar ya bada bayani ma'anan kishi, yani abu ne da yana kan kowa, ba kan wani wasu mutane kare ba ne. Yana faɗi kan kowa. Duk wanda ke kan wannan kasan ko yana cikin wannan garin ya fi yana da wannan kishi. Babba ne, yaro ne, mace te, namiji ne, hukuma ne, malami ne, kowa ne.
Wato ya haɗe kowa da kowa kenan.
Ya haɗe kowa. Kan mai shi na cikin kasan dai. Kan bayanin Malam Abubakar ya shafi kowa. Kuma shine bayanin da ya yi, kuma bayanin shi shine bayani na gaskiya kuwa. Mai shi na kishin, yana son cin gaban gari.
Masha Allah.
To wanga ya shafi kowa. Wane ne bai son cin gaban gari? Ya saba mai mu cire kowa cikin kowa na so.
Haka. To masha Allah. Za mu so mu ji idan aka ce tun da kishi, kamar yadda ka wato ainihin ci gaba da mana bayani, ya shafi kowa da kowa a cikin wato ainihin gari. Illolin rashin kishi, shin akwai wasu illoli da yake da su a ce wane ba shi da kishin ƙasa, ko kuma a al'umma kaza kishin ƙasa da suke da shi yana da rauni? Akwai wasu illoli da ka iya biyo bayan wannan al'amari?
Akwai illoli sosai. Don gari da yan garin ba su da kishin garin ko ba su da kishin kasa, to illolin da yake haifa yana da yawa sosai. Yana kai ma har garin ma darajan garin yana fadiwa.
Wato rashin kishin ƙasa na iya sauko da daraja ta ƙasa.
Rashin kishi darajan gari. Arzikin da gari ke da shi ba gan arzikin. Manyan da ke cikin garin ba su girma. Duka na cikin me? Saboda ba kishin kasa. Wanda za su gojeran garin ba su nan, sun bar garin, ba kishi. Wanda ya fiye kula da garin kuma baya nan, bai da kishi. Masu wanda ya fi su gyara garin ba su gyara, babu kishi. Illolin da yake kawo, yana kawo illoli har ya kasance garin ma ya bata ya faɗi Gaba ɗaya.
gaba ɗaya. Wato a rasa komai, komai ya lalace.
A rasa Komai. Yasa illolin shi da yana da yawa sosai sosai sosai.
Na'am. To masha Allah, bari mu dawo wajen dan uwa Malam Abubakar. Na dawo gare ka, Malam Abubakar. Ka ji yadda shi dan uwa Malam Usman ya kwararo mana akan wato ainihin nauyi na kishi. Ba wai yana kan wasu mutane ne tsiraru a cikin al'umma ba. A'a, yana kan kowa da kowa. Mace da namiji, yaro da babba, tsoho da tsohuwa, da kowa da kowa na ƙasa yana wuyansa. Haka kuma mun ji illolin rashin kishi yana haifar da illoli da dama a cikin al'umma. Za mu so mu ji wato ainihin su karan kansu al'umma, yaya yanayin rashin kishin su yake iya wato ainihin faruwa. Za mu so ta ƙasa, gama garin mutane kamar ni da kai da shi da su, waɗanda ba shugabanni ba kuma ba jami'an tsaro ba, ya yanayin rashin kishi na gama garin mutane yake wato ainihin kawo illa a cikin ƙasa?
Wato shi rashin kishi, musamman ga gama garin mutane, ya fi kawo wa ƙasa illa sama da ma rashin kishi na shugabanni. Domin a matakin farko sai na ƙasa-ƙasa sun gyara, sun zama masu kishi. Ta haka ne ma ba za su zaɓi wanda zai zama shugabansu ba sai mai kishi. Domin su sun zama masu kishi, sun san wane ne kuma mai kishin ƙasa. To amma lokacin da su ba su zama masu kishi ba, babbar illar to ba za su zaɓi wanda zai zama mai kishi ba ne, ballantana ya kare musu 'yanci da mutuncinsu, ya ɗaukaka musu ƙasarsu. Shi sa na daga ciki illolin da shi rashin kishin yake bayarwa ga mu mutane na ƙasa-ƙasa shine za ka ga keta dokokin ƙasa. Za ka ga idan 'yan ƙasa ba su da kishi, to ba su damu da duk wata doka da za a kafa wadda su za ta amfana ba, to amma za su taka ta su wuce. Wannan illa ce ta rashin kishi. Na daga cikin rashin kishi da yake gadawa tun daga matakin farko, rashin girmama shugabanni. Domin sai ka san kishin ƙasarka sannan za ka iya girmama shugabanka.
To ina ganin kafin mu je can, barin ɗan dawo da kai baya.
Na'am.
Shi wannan wato ainihin saba dokokin ƙasa da kake magana a kai ya haɗa da dukkanin wasu abubuwa ƙanana kamar danja ta ba da wato ainihin jan wato ainihin alama, amma ka kutsa ka wuce, duk wani yana daga cikin saba dokoki.
Wato Malam Jikan Liman, har abin da bai kai ga danja ba ma yana cikin dokokin ƙasa.
A sha ruwa a ruwan leda a yar akan hanya.
Alhamdulillah, tun matakin farko daga cikin gidanka za ka fara zama ɗan kishin ƙasa. Na farko tsaftace muhallinka, tsaftace iyalinka, ta yadda ba za ka cutar da iyalinka tun a cikin gida ba, ballantana ka cutar da al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Kenan tsaftace kai da muhalli da iyali ba wai iya kai kaɗai yake amfana ba?
Ai duka wato yana daga cikin kishin ƙasa. Na farko za ka fito, mazahar ɗinka zai nuna cewa wannan ɗan kishin ƙasa ne, kuma za ka jawo ƙasar ka kima da mutunci da daraja in an ganka lafiya ƙalau tsaf tsaf.
Ba ka zuban mata ba kenan, kamar yadda shi malam ya faɗa.
Alhamdulillah. Sannan ba sai gwamnati ta ce share gidanka Ko killace shararka, ko kuma ga inda aka tanada don zuba shara. Kar ka zamana tun daga cikin gida kana watsar da shara, ba ka inganta cikin gidanka. To tun daga nan ake fara samun kishin ƙasa. Shi yasa idan ana so, zan shiga wani maudu'i da na san maybe ka tambaye mu a gaba, idan ma fa ana so 'yan ƙasa su zama masu kishin ƙasa, to tun daga cikin gida Farko ake fara samu.
ake fara. To kafin mu karasa can, mun ji wato ainihin keta dokokin ƙasa ga 'yan ƙasa. Wannan yana daga cikin wato ainihin abubuwa da wato manya-manya waɗanda suke jawo wa ƙasa koma baya, wanda sanadiyar rashin kishin ƙasa. Kana kuma mun ji wato ainihin rashin girmama su karan kansu shugabanni. To menene kuma a gaba?
To bayan waɗannan, bayan rashin girmama shugabanni, bayan keta alfarmomin ƙasa, akwai wato wulaƙanta 'yan ƙasa. Shi kansa wannan rashin kishi ne. Na dinga jin ni na fi ka, wancan ya fi wannan. Duk lokacin da ɗan kishin ƙasa yake jin duk ɗan ƙasar ka kake yi duk iri ɗaya kuke.
Wato babu wani fifiko kenan, kana jin cewa wannan mai kuɗi ne, a'a wannan baƙar fata ne, wannan fari da sauransu.
Babu wani Lokacin da aka zo magana kishin ƙasa, babu zancen wane fari ne, wane baƙi ne, wane dogo ne, wane gajere ne. A'a, ɗan ƙasa ne. To ya za a yi ni in na kiyaye mutuncin ƙasa ta, shi ma in taimake shi wajen mu kiyaye mutuncin ƙasar mu, mu ɗora ta akan sahun ƙasashen da suka ci gaba a duniya.
Wato irin abun nan ɗin na a gudu tare a tsira tare kenan.
A tsira Tare. Wannan to shine. Don haka dole idan babu kishin ƙasa, zaka ga kowa yana wulaƙanta kowa, wanda hakan zai bayu wajen ni na ɓata, kai ka ɓata, ina jin haushin ka, kana jin haushi na, ga mu uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, ita ce wannan ƙasar. Kuma ba mu da ƙasar da ta fi ta, ballantana ni in fita yau in ne zuciya in ce na bar ta, bari in tafi wata. To kaga wannan babban illa ce ita ma da take kawo rashin kishin ƙasa. Sannan na daga cikin abin da yake ƙara kawowa na matsala na rashin kishin ƙasa, wato jahilci. Kaga jahilci da rashin karatu babban matsala ce da rashin kishin ƙasa ne yake kawo
Wato ba iya mutum yake wato ainihin ya samu naƙasu a ɓangarensa kawai ba, har ma ƙasa yana
Ina ai har society gaba ɗaya, har ƙasar gaba ɗaya. Wato ƙasar za ta zama koma baya wajen ilimi, za ta zama koma baya wajen karatu. Dukkan abin da ya ci gaba na ƙere-ƙere da abubuwan da sauran ƙasashe suka ci gaba, Ita amma bata a baya, domin 'yan ƙasar ta ba su da kishi, ballantana su tashi su yi ilimi, su ma su bi sawun ƙasashen da suka ci gaba.
ita za a batta a baya.
Don haka shi ma illa ne na rashin kishin ƙasa daga cikin abubuwan da yake kawowa. Wato a gaba kuma bayan wannan ana samun kasala da cima zaune.
To kafin mu ji wannan kasala da cima zaunen yaya yake kawo matsala a rashin kishin ƙasa, za mu ji hutu, kana mu da mu ɗora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kun dai da shirin namu ne yake tafiya, inda muke tattaunawa akan mahimmancin kishin ƙasa da masan ƙasar, tare da bakin namu na musamman Malam Abubakar daga tarayyar Najeriya da kuma Malam Usman daga wato ainihin ƙasar Ghana. Za mu je hutu, kana mu da mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifata. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimurin kasancewar da tashar New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Farfajiya. Kafin tafiyar mu hutu dai, shirin namu yana tattaunawa ne akan mahimmancin kishin ƙasa da kuma son ƙasa tare da baƙin namu na musamman. Kada ku manta dai za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma ma bayar da irin taku gudunmuwar ta kan lambobin wayar mu kamar haka: 00249183444688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Dan uwa Malam Abubakar Ala, na dawo gare ka. Da zaka kwararo bayani sai kuma muka ɗauko muka tafi hutu. Da fatan da yanzu ka je ka makogoro kuma bayani zai fi fita yadda ya kamata. A za mu so mu ji karashin bayanin ka, kana mu koma wajen dan uwa Malam Usman.
Na'am. Wato muna bayani akan irin illolin da ake samu a ƙasa na wajen rashin kishin ƙasa a wajen mutanen gari.
Gama garin mutane. Na'am.
Muka ce daga cikin illar da ake samu yana kawo wato cima zaune da rashin aikin yi. Wato rashin kishin ƙasa ne yake sa kaga ɗan ƙasa baya ƙoƙarin ya samar da abin da zai zauna da ƙafafuwansa ta yadda ba sai ya jira gwamnati ta mai abu, domin shine gwamnatin.
Kenan ɗan ƙasa idan yana ƙoƙarin neman na kansa, shi ma wannan yana ƙoƙarin ɗora ƙasarsa a wani mizani mai girma.
Wannan shine ma asalin kishin ƙasa, domin kai ɗin da abubuwan da kake yi za a haɗu. In ni na yi, kai kai, Malam Usman ya, muka har haɗu, kowa yake ƙoƙarin zama da ƙafafuwansa, to ba kanmu kaɗai muke wa ba. Wannan na daga cikin abubuwan da ya sa ƙasashen duniya suka ci gaba. 'Yan ƙasa su suke ƙere-ƙere, ba gwamnati ce take yi ba. Su suka tashi suke ƙere-ƙere a junansu, sai gwamnati take karɓa abin, sai ta agaza musu, sai a haɗu gaba ɗaya, a haɗu ƙarfi da ƙarfe, sai a tallafa abin. Don haka na daga cikin matsalar rashin kishin ƙasa shine zama na zaman kashe wando. Ya zama na mutum ba shi da sana'ar yi, kawai jira yake gwamnati ta zo ta mai. Na daga cikin abin da zan ƙara saboda lokaci na rashin wato kishin ƙasa, abubuwan da yake kawo na matsala, akwai wato rashin tsaro da lalacewa arziki. Duk da na san maybe Malam Usman zai iya taɓo ɓangaren rashin tsaro.
Wato har tattalin arziki ma kenan yana iya durƙushewa a rashin kishin ƙasa?
Na'am, ai ba abin da yake ma durƙusar da ƙasa irin rashin kishin ƙasa. Lokacin da ni nake da kishin ƙasata, kai kake da kishin ƙasarka, Malam Usman yake da kishin ƙasarsa, to a lokacin ne dukkan wani arziki da Allah ya ba mu a wannan ƙasar za mu yi ƙoƙari ta kowace fuska mu ga mun ɗago shi, mun inganta shi, mun sana'anta shi ta hanyar da ya dace. To rashin kishin ƙasa shi yake sa ƙasa ko tana da arziki to bata san amfaninsa ba. Domin ni jira nake yi wani ya zo ya fito min da wannan arzikin, ni ba zan yi aikin da zan yi in samar da ingancin wannan arzikin na ƙasata ba har na amfane shi, ƙasa ta amfana.
To masha Allah, bari mu kuma wajen dan uwa Malam Usman. Kaji yadda shi ya kwararo mana akan matsaloli da rashin kishin ƙasa na gama garin mutane yake kawowa. Idan muka kalla za mu ga cewa wato a ƙasa akwai abubuwa masu mahimmancin gaske waɗanda suke sahun gaba. Daga ciki akwai tsaro. Shin idan ya kasance jami'an tsaro na cikin ƙasa sun samu matsala ta rashin kishi, akwai wasu matsaloli da ƙasa ka iya samu ta wannan sanadiyar rashin kishi nasu?
Ok, akwai matsaloli sosai. Jami'an tsaro su ne kashin gari, su suke riƙa gari, su ne masu ƙarfin gari. A cikinsu muna da wanda suke saya boda, muna da wanda suke saya bakin titi, muna da wanda suke tafiya cikin unguwanninmu.
Wato kala-kala irin ɗan sanda, soja, immigration, Na cikin gari, na daji, na bakin iyakokin ƙasa da sauransu.
Kala-kala ne. Yan ɗan sanda da su kenan. Har da bakin ruwa. Mu fara na ɗan sanda, shi polisi wanda ke tafiya cikin unguwa. Wannan idan ya kasance bai da kishi, to matsalan ta fara gida kenan. Idan ɗan sanda bai da kishi, to sace-sace zai fara yawa kenan. Shi ke haifan sata ke yawa cikin anguwa. Idan dan sanda na da kishi, barawo ya yi sata ya kama shi mai adalci, bai karɓi wani takarda ba, wani rashuwa ba, to wannan barawon nan dan wanshin da ya gan ayi ma dan shi ma ya bari. Amma idan dan sanda ya kama barawo ko wanda ke sai bakin titi, wani ya wuce ya yi kuskure, a bashi wani kuɗi ya sake shi ya wuce, to bala'in ya fara kenan. Shi wanda ya wuce, mai tuka motan da ya wuce, shi no dai zage kasan ya ce waɗanda ba su da amfani. Haka ne ba ko kuma ya shigo ya gan kamar dan gari ya yi akan ga ya ba da rashawa ya wuce, shi mai zai bayar. To wannan lokaci 'Yan jami'an tsaron nan sun bata muna matsala kenan. Su ne idan suka saya suka yi ƙarfi, kishinsu ya suka nuna kishinsu, to ba mu neman kowa ya zo ya kula da mu.
Wato komai zai da daidai.
Komai ya yi daidai. Esa yana fara kansu. Akan wanda suke boda kuma suke kiyaye kara shiga da ababen da ba su da kyau. Amma idan suka ba su da kishi, suka bari wannan ababen suka shiga cikin gari, to garin ya bata. Kamar yin su tramadol da su ababen ga duka yana fito kan boda ne ya shigo.
Ƙwayoyi haka.
Ƙwayoyin da ke shigo duka.
Muggan ƙwayoyi da muggan makamai da 'yan tawaye ke samu.
duka Duka yana fito kan boda ya zo. Idan sun ba da hanyar ya shigo, wannan lokaci babu kishi kenan. To wannan in bala'i ya zo, to ba ni kadai zai same shi, da kanshi ya same shi, ya samu iyalan shi.
Tunda iyalansa suna ciki.
Suna gida.
'Yan uwa da iyaye duk suna ciki.
Shi yana can. Haka ne. Yasa kishin ƙasa, kamar yadda buka ta faɗi, kishin ƙasa, government da kanshi ma idan mun gan ya ba mu wani abu mu mai mu zaɓe shi, bai da kishin ƙasa kenan. Mun da muke karɓi abu hannun shi mu samu mai zaɓe, ba mu da kishi. To a nan bala'in ke faruwa. Idan yana da gaskiya mun ba shi, idan bai da gaskiya, bai kai shi ya ba mu wani abu sa'an nan mu zaɓe shi.
Na'am, wato ba sai ya fito da wani kuɗi yana raba wa al'umma ba.
Kuɗi ya sa hannunmu Sa'an nan mu zaɓe shi. Yasa jami'an sanda su ne backbone wanda suke riƙa gari, su ne kashin gari. Idan su ba su da kishi, to jikan liman, akwai matsala.
Ta subhanallah, bari mu koma wajen dan uwa. Dan uwa, ka ji abun da ya kwararo mana, yayi kuma magana ma akan wato ainihin shugabanni, wanda dama su ne abun da ya rage mana magangara. An ce babba juji, mun bar su sai a ƙarshe. Akwai wani ƙarin bayani da za ka yi mana akan matsaloli da rashin kishi na shugabanni, wato jagori na al'umma, ke iya jawowa cikin al'umma?
Na'am. Wato na daga cikin babban illa da ake samu na rashin kishi na jagorori shine yake kaiwa ya bayu har ƙasan ma gaba ɗaya ta durƙushe baki ɗaya. Shi duk inda shugaba yake, wato shugaba ne. Kuma na daga cikin hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sanya komai ya zama akwai jagoranci. Wato idan shugaba ya zama na mai kishi, yana tafiyar da abubuwa yadda suka kamata, yadda ya dace, to ni da kai ba sai an ce mu zama 'yan kishin ƙasa ba. Ta wannan dalilin, ai kishin shugaba Ya fi komai muhimmanci a cikin ƙasa.
Wato kishin shugaba zai iya wato ainihin naso zuwa ga 'yan ƙasa.
Domin wani lokacin ko 'yan ƙasa ba su zama masu kishin ƙasa ba, idan shugabansu ya zama mai kishin ƙasa, to za ka ga ƙarshe wannan ya bayu 'yan ƙasar sun zo sun narke a cikin kishi ta yadda shugabansu ya zama mai kishi.
To idan aka ce misali rashin kishi, an samu matsala, rashin kishi ya yi tasiri ga shugabanni, wani irin illa wani rashin kishi na shugabannin kai tsaye ke iya wato ainihin haifarwa a cikin ƙasa ko kuma al'ummar da suke jagoranta?
Wato illolin da yake haifarwa illoli ne wanda a zahiri suke. Rashin kishin shugaba, ni a matsayina na ɗan Najeriya, ban san Malam Usman a Ghana ba, amma wato ni a matsayina na ɗan Najeriya, abin da na yi imani da shi kuma na yadda da shi shine, yau idan muka samu shugabanni na gari wanda za su zama masu kishin ƙasa su gyara, to ina maka albishir, ba za a shekara guda ba ƙasar Najeriya za ta gyaru.
Ko?
Wannan albishir nake baka.
Na'am, wato akwai matsala ta rashin shugabanni masu kishi da gaske.
Kuma masu kallon mu da sauraron mu, inda har da shugabannin a ciki, ina kalubalantar su da in dai daga yau da nake maganan nan, daga yanzu za su zama masu kishin ƙasa, za su gyara matsaloli, to insha Allahu na kalubalance su, in dai ƙasa ba ta gyaru ba.
To sai su rubuta yau 12 ga watan 12 shekara ta 2018.
Wato ina da hujjar yin wannan maganan, Malam Jikan Liman. In dai har wani shugaban ƙasa daga wata ƙasa zai kalli ƙasa kamar Najeriya, ya kalli ƙasa kamar Ghana, ya ce inda zai samu wato jagoranci na wa'annan ƙasashen guda biyu na shekara ɗaya cal, ya ce zai iya gyara su.
na shekara ɗaya
Ka dubi irin mutanen da muke da su a Najeriya. Ana maganan muna da mutane halitta da take rayuwa sama da mutum miliyan 200. Ban san a ƙasar Ghana ba, Malam Usman.
Mu 30.
To idan ka duba irin mutanen da sun ninka mutanen ƙasansa sama da sau 5.
To amma kana ganin cewa abun da shi Kim Jong Un ya faɗa na cewa an ba shi Ghana da Najeriya, yi musu wato ainihin mulki na shekara ɗaya, zai mai da su wato ainihin ƙasashe na sahun gaba a faɗin duniya. Kana ganin cewa hakan mai yiwuwa ne idan ko da shi ɗin bai shigo ba, idan aka kawar da wasu abubuwa na son zuciya aka kawo kishin ƙasa a cikin ƙasar ko kuwa cikin shugabannin?
Wato hakan mai yiwuwa ne, tunda har shi yana wata ƙasa, duk da ba mu san manufarsa ba. Ta yiwu wasu arziki ya gani yake dankara a Najeriya da Ghana da yake so ya amfana da shi ya fita.
A'a, wai kuma to tun da yana so ya amfanar da 'yan ƙasar kafin ya fita.
Ko ba komai, masu iya magana suka ce da arziki a garin wasu gara a garinku.
Haka.
Wato in dai har wani shugaban ƙasa daga wata ƙasa zai iya hango matsalar da zai iya gyara ta a ƙasarka, to ai min babu aula wanda yake cikin ƙasar.
To baka ganin kuma wannan kusan zai zama wani abun kunya ga su jagororin da suke jagoranta waɗannan ƙasashe, kusan tun daga lokacin da aka ba da 'yancin kai, kamar Najeriya da ta shafe shekara 58 da ba da 'yancin kai, wanda har yanzu ake kamfe na talakawa da wutar lantarki da kuma ruwan sha?
Wato wannan ta magana taka hakan yake, wato ƙalubale ne a gare su da kuma abun kunya. Ni yau da ni ne shugaban ƙasa a Najeriya, wani shugaban ƙasa ya yi wannan magana ya ce zai iya gyara ƙasata a cikin shekara ɗaya, yau ni kuma na shekara 8 ko shekara 6 ko 4 ina mulkin ƙasar bata gyaru ba, ni idan ni ne sauka zan.
Shikenan kawai.
Ai ba zan iya ba, sai in bar waɗanda za su iya su zo su, domin ƙasa kamar Najeriya da ta shekara 50 da wani abu da samun 'yancin kai, ko ya za a yi a ce wajen shekara 50 ɗin nan har yanzu babu tsayayyen wutar lantarki a Najeriya? Wannan abun kunya ne. Ni in shugaba ne, ni na magana a karan kaina, wato zan ji kunya a matsayina na shugaba a ce ƙasa ta ba tafi ƙarfin ruwan sha, ba tafi ƙarfin wutar lantarki ba, ba tafi ƙarfin ayyukan yi da 'yan ƙasar ta za su yi ba.
To Malam Abubakar, idan na baka zaka suka ne mana filin gaba ki ɗaya. Malam Usman, ka ji abin da shi shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya faɗa, Kim Jong Un, cewa idan aka bashi Najeriya da ƙasar ka ta Ghana, cikin shekara ɗaya zai mai da su ƙasashe na sahun gaba a faɗin duniya. Ya kake wa kallon wannan al'amari? Mun dai ji a bakin shi Malam Abubakar, a naka ɓangaren ya abun yake?
Kamar yadda Malam Abubakar ya ba da bayani, mutumin da yake zama ya zama ya lura Ghana da Najeriya suna da wani mulki, suna da wani ababe cikin garin da ba mu san amfaninsu ba. Muna da wurinsu arziki cikin garin, shugabanninmu suna wasa da shi. Yasa shi mai duba wannan abin ya faɗi. Ta wani ɓangare mun ce ya rena shugabanninmu, ta wani ɓangare ya nuna muku ba mu da kishin garinmu. Wani gari ne Koriya? Har yau shi dai zo ci dai duba Ghana da Najeriya.
Wata nisan duniya daga can zuwa.
Bai duba kowane gari cikin Afirka ba shi garuka biyun ga. Kuma cikin Afirka garuka biyun ga ana ba su girma.
Haka.
Idan ya rena garuka biyun ga, tankan sauran babu.
Kamar ya rena nahiyar ne gaba
Afirka duka gaba ɗaya, maganan da ya yi kenan. Isa nan ganga ya fi shugabanni ko su samu wannan kishi. Me ya zo mutumin da ya faɗi wanga abu? Mu ya fi mu ce kaman idan aka ba gwamnatin Najeriya ko Ghana iko, ya je Koriya ya gyara Koriya wanga cikin wata, ba shekara ba.
Ba shekara ba.
Mu ya fi mu faɗi mai wannan.
Kuma kila idan ka kalli shekarunsa ga baki ɗaya na haihuwa, ƙasashen sun sami 'yancin kai ne tun kafin a haife shi.
Wannan kishi ne. Kamin a haife shi. Ya ce shekara ɗaya.
Yau ga shi an haife shi har ya taso yana ikirarin wannan al'amari.
Ya san Ya ce shekara isa da wata ɗaya mu da mu gyara garin shi. Amma saboda ba mu da kishi, shi ya samu kishi ya gyara garin shi, ya gama da nashi, yanzu yana kishin garin wani. Ya dan yin samu yana da kishi ya gyara Ghana da Najeriya, amma yan garin mu, yan Ghana da mu yan Najeriya, ba mu da wannan kishi.
Kenan kana ganin wannan wani babban ƙalubale ne ga shugabannin ƙasar Ghana da Najeriya?
Babban Sosai, ba su kare ba, har da mun da muke cikin wannan gari. Yau mu ne shugabannin gobe.
Haka.
Abin gan da ya faɗi, kan mu ji dai mu bar shi haka, mu yi aiki da shi, mu haje yanda ya faɗi aka jiyen shi dai zo ya faɗi muna gobe. Na biyu, idan muka duba Najeriya, suna kiran shi garin uba. Ghana muna kiran shi garin uwa.
Haka.
Garin uba baka da kishin shi, garin ubanka baka da kishin uba ɗaya ne, in ya mutu baka samun kowane uba.
Haka.
Uwa ɗaya ne, in ta mutu baka samun kowa.
Haka.
Muna ce motherland, fatherland, gashi ba mu da kishin su.
Ƙwarai kuwa.
Yasa shi mai san wannan ƙwazo ya yi buɗe baki faɗi. Amma ni Usman na ce mai, idan aka bani sarauta, na gyara Koriya cikin wata ɗaya.
Jama'a masu kallon mu, kun dai yadda wannan shiri namu yake tafiya na wato ainihin mahimmancin kishin ƙasa da kuma san ƙasa tare da bakin namu na musamman. Wato ainihin za mu ci gaba da wannan shiri, amma bayan karanta muku lambobin wayarmu da za ku iya shigowa kai tsaye domin bayar da irin taku gudunmuwar. Kuma lambar mu ita ce kamar haka: 0024 91 83 43 46 88. Sai mun ji daga gare ku. Dan uwa Malam Abubakar Ala, na dawo gare ka. Bayan shafe waɗancan wato ainihin bayanai, za mu so mu ji idan aka ce, tunda mun ji matsalolin da rashin kishin ƙasa yake kawowa tun daga kan mutanen gama gari, wato ainihin masu kayan sarki, jami'an tsaro da kuma shugabanni. Gama garin mutane idan suna da kishin ƙasa, ta ya suke taimakawa ƙasarsu, kuma yaya ƙasarsu take samun amfanuwa daga wannan kishin nasu?
Wato ƙasa tana samun amfanuwa 100% a lokacin da 'yan ƙasa suka zama 'yan kishin ƙasa.
Kamar ta?
Na farko, za ka ga kowane ɗan ƙasa ya zama mai ƙoƙarin kiyaye amana.
To kafin mu ji irin amanonin da ɗan ƙasa zai kiyaye, za mu je hutu sai mu dawo mu ɗora. Jama'a masu kallon mu, za mu je hutu, kana mu dawo a cikin kaso na uku mu ji muhimmanci da kuma wato ainihin amfanin da kishin ƙasa yake kawo a ƙasa, kana mu ji yadda za a kawo kishi cikin zukatan 'yan ƙasa. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfu akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da tashar New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Farfajiya. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan mahimmancin kishin ƙasa da ma son ƙasar, tare da baƙi na musamman daga ƙasar Najeriya da kuma Ghana. Za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba, amma bayan karanta lambobin wayar da za ku iya samun mu: 0024 91 83 43 46 88, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Malam Abubakar, na dawo gare ka. Ka fare mana bayani akan wato ainihin ɗimbin cincirin da tarin himilin wato ainihin ci gaba da kuma alkhairai da ƙasa za ta iya samu daga 'yan ƙasa a sanadiyar kishin ƙasa da suke da shi. Ya abin yake?
Wato na ɗauko magana akan cewa na daga cikin alkhairai da ƙasa za ta samu idan 'yan ƙasa suka zama masu kishin ƙasa, kowa zai zama mai amana. Zan yi ƙoƙari na kiyaye dukkan wata amana da na ɗaukar wa ƙasata, na gabanci wannan amanar ba.
Misali?
Yau idan ma'aikaci ne ni, to idan aka ce ƙarfe 8 ake buƙata ta a wajen aiki, To 8 ɗin nan insha Allah zan kasance a wajen aiki na. Idan ƙarfe 5 ake so a tashi daga wajen aiki, ba zan tashi 4:30 ko ƙarfe 3 ba. Zan cika wannan lokacin, domin tashi na da wuri zai iya kawo wata matsalar da ban sauke amanar da aka ɗora min ba.
Kenan wannan ɗan cogen da ake yi shi ma nau'i ne na rashin kishi?
Ai na rashin kishi ne, kuma rashin amana kenan. Shi yasa idan aka samu 'yan ƙasa suka zama masu amana, to ƙasa za ta zama, kowa zai zama mai kishi, kuma za ta darajarta ma za ta ɗagu.
Ko kuma ɗaukan ma'aikata alfarma da sauransu, duk shi ma zai iya shiga
To yau idan aka ce ni ne nake da alhakin in ɗauki ma'aikata, duk yadda nake da kai da yadda alaƙata take da kai, idan baka cancanta a wannan guri ba, to ba zan duba wannan sanayyar ba. Dole zan duba wane ne ya cancanta in ɗauka, domin idan na ɗauki wanda ya cancanta, na ya zama ɗan kishin ƙasa.
Kana ganin sai mutane sun zama manta sabo a wasu gurare kenan?
Ai dole ne ma a rayuwa sai ka zama cinnaka baka san na gida ba, idan aka zo wajen amana ta ƙasa kenan. Abin da ya shafi mu'amala tsakanina da kai, zan iya nuna ma sanayya.
Wannan daban ne.
Daban. Amma idan muka zo abin da zai shafi al'ummar ƙasa baki ɗaya, yau idan ka karanci aikin jarida, misali Malam Jikan Liman, sai na wayi gari ni ne shugaban ƙasar Najeriya, sai na ɗauki ministan lafiya na baka, na ci amanar ƙasa.
An yi wata kwama.
Na ci amanar ƙasa. Saboda kai ba za ka yi aikin da ya kamata a wajen harkar lafiya ba, domin ba fannin ka ba ne ba. Amma yanzu idan na ɗauko wanda ya karanci harkar lafiya na bashi ɓangaren lafiya, to insha Allahu a matsayinsa na wanda zai zama ɗan kishin ƙasa kuma ya ajiye amanar da na bashi, to zai ƙoƙari dukkan abin da ya shafi harkar lafiya a ƙasa ya ga an kiyaye ta. Haka zalika idan na ɗauko ɓangaren abin da ya shafi haɗa labarai, a matsayinka na wanda ka karanci aikin jarida, idan na baka, ba sai na ce Jikan Liman yi ƙoƙari ka riƙe wannan amanar ba. A matsayinka na ɗan ƙasa da son ci gaban ƙasarka, to duk yadda za ka yi ka inganta wannan aikin, ka sauke amanar da na baka na ɓangaren harkar yaɗa labarai, to za ka yi.
Kina a karan kan mutum, ba tare da ma an ce masa kai ɗan ƙasa ya kamata kai kishi ba, shi a karan kansa ya kamata ya wa kansa faɗa.
Ai shi sa idan dai aka samu kowa ya zama mai amana a ƙasa, to insha Allah 'yan ƙasa na daga cikin alkhairin da za su samu na kishin ƙasar su kenan, saboda kowa zai ƙoƙari ya sauke wannan amanar.
Lokacin nuna wa gwamnati fushi akan wani abu da ta yi, jama'a kan fito su yi fashe-fashe da sauransu, irin abin da ke faruwa musamman a wannan nahiya tamu ta Afirka, ba irin abin da yake faruwa a irin nahiyar Turai na nuna wa gwamnati fushi cikin lumana ba. Shin wannan da zai iya shiga ƙarƙashin rashin kishi? Gyara hakan kuma zai iya kawo wata mafita?
Na'am, wato shi taɓa al'amarin kayan gwamnati, bayan rashin kishin ƙasa ma akwai jahilci da rashin sanin ciwon kai.
Abubuwa ne suka haɗu da yawa.
Ai in dai ya zamana gwamnati ta ɓata mu ko na yi fushi, na ce zan zo in fasa wani kayan gwamnati, ko wata fulawa a gefen titi an sa in cizge ta, ko wani symbol in cuge shi, ko na ga wata motar gwamnati wadda ta yiwu motar asibiti ce, ta yiwu in matata ba ta da lafiya ko ɗana, ita zan kira a kai mun yaro asibiti ko matata, to na ganta akan hanya na faffasa ta, na ƙona ta, a matsayina na wanda na yi fushi. Yanzu a nan ai kaina na cuta, ban cuci gwamnati ba, domin mu ɗai 'yan ƙasan nan mu ne gwamnati. Don haka rashin kishi ne idan wani abu ya faru mu fasata mu ce za mu lalata abin da mu dai yake wa amfani.
To kai tsaye bari in koma wajen dan uwa Malam Usman. Malam Usman, ka ji yadda shi dan uwa ya kwararo akan mahimmanci da kuma irin alkhairan da kishin gama garin mutane na ƙasa ke iya kawowa. Idan muka koma wajen jami'an tsaro, wanda ka yi mana shimfiɗa a baya cewa su ne ƙashin baya na al'umma. Yawan aka waye gari ɗan sanda, soja da wato ainihin jami'an tsaro na bakin iyaka da dukkanin wasu jami'an tsaro da ya kamata a ce suna wato ainihin gudanar da aikinsu tare da al'umma, aka wayi gari suna da kishi, kishin kuma na gaske, yaya al'umma za ta kasance?
Idan mun samu yan jami'an tsaro suna da kishi, kishin kasa na gaskiya, muka ce al'umma ba za mu samu barayi ba.
Gaba ɗaya ma.
Ba za mu samu masu shigo da kayan banza cikin gari ba. Ba za mu samu ma shugaba ma da bai da kishi. Ga su ne shugabanni. Su ke riƙa shi. Idan su suna kishin kasa, idan dai abin da bai dace ba, sun hana shi kuma sun tare shi. Idan waɗannan na nan, mun fita da arzikinmu, mu dawo da arzikinmu. Mutum ya fito ya riƙa kuɗi, bai jin tsoro. Mutum ya aike diyan shi ya fita, je ka sai ka zo, hankalin iyayen na kwance. Amma idan babu kishin kasa tare da jami'an tsaron nan, kana aikan diyanka kana tsoro, ka je an kama yaro ko an kama yariyan Ko ta je karatu
Ko irin masu garkuwa da mutane da sauransu.
Duka saboda ba masu kishin kasa cikin 'yan sanda. Saboda barawo yanda yake da ƙarfin idon duka yana jin tsoro dan sanda. Ya san shi yana da hakki ya halbe shi. Ya san yana da hakki ya mai kaza. Amma idan ya gan kamar dan sanda da kanshi bai da kishi, she tsoro ya shiga dan sanda da kanshi.
Sai zama ɗan sanda yana tsoron mai laifi.
Shi yana jin tsoro barawo. Idan ka mai wani abu karce jin tsoro. Yasa wanga duka na cikin illan da yake sa. Yasa 'yan sandan nan su ne kashin bayan al'umma. Idan su suna cikin anguwa, wallahi komi na nan daidai.
To Malam Usman, yaya ya kamata ɗan sanda ya zama a yanayi na kishi? Misali, yaya kishin ɗan sanda ya kamata ya zama? Da shi daga magarin mutane da ya kamata kishinsu ya zama iri ɗaya misali?
Bai zama ɗaya. Dan sanda amana ya karɓi. Amana shi ya karɓi, shi ke kiyaye me ke faruwa, me dai faruwa, shi ke adalci kamin a je ma je cikin mahkama. Kan shi ake fara. Abin da ya gani ya iske shi dai kawo mahkama ci gaba da shi. Dan sanda barawo ya sata ya kawo abin da bai dace ba ya gani, menene hukunci? A kai shi ka kama shi.
Wato sai daga ɗan sanda ne ake tafiya zuwa kotu.
Ake A je kotu. To idan dan sanda ya yi kulle wannan laifin da mai shi ya yi, ya ba shi hanya wuce, to gobe mai shi ya yi sabo kenan. Isa abin da ake so ji dan sanda shine bikin adalci. Kare ji tsoro aikin da aka sa shi ya ci gaba da yi.
To ina ganin muna da wani akan layi, bari mu ji da wa muke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa shirin farfajiya na tashar New Africa TV Hausa, da wa muke tare?
Sannun ku da ƙoƙari.
Yauwa, sannunku. Akwai wata gudunmawa ko tambaya da za a yi a cikin wannan shiri na da muke tattaunawa na wato ainihin mahimmancin kishin ƙasa da kuma san ƙasa ɗin? Na'am. Muna tare da ke.
Ni ne na ce tun da farko ai Najeriya da tun da aka kare su Sardauna ai rashin kishin ƙasa ya kawo.
Eh, ki ɗan sake maimaita da ɗaga murya saboda mu ji.
Kowanne ya zo idan aka ce maka wannan yau shugaba na kirki ne, to a Najeriya a
Eh, to kamar layin naki yana da 'yar matsala kaɗan, ko za ki ɗan sake ɗaga murya? Na'am, muna tare da ke.
An bi ba kirki a Najeriya
To ina ganin sai dai ki sake wato ainihin bibiyan mu domin bayar da taki gudunmuwar a cikin wannan shiri saboda tangarɗa da muke samu daga layin naki.
Yana tangarɗa ko?
Eh, gaskiya dai ka. To Malam Usman, muna jin ka, ka kwararo da bayani, sai kuma muka tafi ɗaga lambar waya, gashi kuma tangarɗa tana ta shigowa cikin layin namu.
Yasa muna ce yan jami'an tsaron nan ya za su yi su wani kishi, ya wani irin kishi da su yi kan kasa. Wannan suke boda su yi ƙoƙari inda aka aje su kasu yadda abin da bai dace ba, mutum da bai dace ba ya shiga cikin ƙasa.
Ya shiga cikin ƙasa. To kai tsaye Malam Usman, mu kaddara cewa jami'an tsaro tun daga kan ɗan sanda da wato ainihin masu zama a bakin iyakoki da dukkanin wani wanda yake da nauyi na wato ainihin saka kaki yi wato ainihin aiki cikin al'umma yana da kishi, al'umma ya za ta kasance?
Idan ya kangal na ce muku, idan muka samu suna da kishi, al'umma mun gama kenan.
Wato komai zai tafi daidai.
Komai zai tafi.
To mu tsallaka wajen shugabanni.
To wajen shugabanni kuma kan mu sa matsalan ke shugaba kadai. Wani lokaci shugaban shi yana da kishi, wanda suke bayan shi kuma idan ya kasance ba su da kishi, aikin da yake so yin ba zai yi ba. Wanga na cikin matsalan da Afirka muke samu. Mun yi mu samu shugabanni waɗansu suna da kishin kasa, aikin ba shi kadai dai tafiya da aikin ba.
Kenan shi na can sama koda yana da kishi, idan mataimakansa ba su da shi, aiki ba zai tafi yadda ya kamata ba.
Kishi. Ba su da kishi, aiki ba zai yi ba. Ba za su ba shi bayani mai ke faruwa ba. Shi kadai bai zai gane. Mu duba kamar Najeriya kadai, Buhari kadai bai gane Najeriya duka.
Dole sai da 'yan majalisar dattijai da wakilai.
'Yan majalisar Idan sunan kuma su da kishi, to matsala yayi.
Wato sai ta daƙile.
Idan ya kasance su ma suna da kishi, shi ma bai da kishi, to matsala kuma.
Wato sai an haɗa kenan gaba ɗaya, Malam Usman.
Shi an haɗa biyu duka, sa'an nan A samu cin gaba. Haka ne yancan suka yi kamin a zaɓe mai shi, mai shi na da kishi, har ma wanda ke aiki ma na bakin yani security ma yana da kishi. Kishi ba biyan a bashi wani kuɗi ba, yana da kishi ya samu ya guide shugaban shi, kishi yake, sa'an nan shani kuɗi ya zo. Da wanga yasa garin su suka ci gaba.
Masha Allah. To madalla.
Muna sa kuɗi sa'an nan kishi. Shine bala'in da muka samu.
Subhanallah. Malam Abubakar, na da gare ka. Idan aka ce wato ainihin kishi, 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 tunda muka fara wannan shiri na yau a kansa muke ta magana. Shin yaya ake samar da shi kishin ma tun a karan farko? Mu yi waiwaye wanda ake cewa adon tafiya.
Na'am. Wato kamar yadda na ɗauko bayani tun a farko, na ce shi kishi yana farowa ne tun daga cikin gidajenmu, tun daga tarbiyyar da muke ba wa 'ya'yanmu na wajen ya zami mu tafiyar da tsarin gida yadda ya kamata. Idan yaro ya taso da wannan kishin na dukkan abin da ya kamata na kiyaye mutunci da ƙimar gida zai kiyaye shi kafin ya fito waje. To wannan ce za ta bayi ya taso da wannan a ransa, sai kuma ya zama ɗan kishin ƙasa. Saboda tun farko ya tashi da kishin cikin gidansu.
Kenan irin abun da ake yi na cewa wani ɗan lelen baba ne ko ɗan lelen mama, ya yi ta almubazzaranci, abinci ya ci ya watsar, ya tashi ya yi duk wani abu da ya ga dama ba tare da linzami ba, wannan duk yana haifar da rashin kishi.
To kaga wannan shi yake fara haifar da rashin kishi, domin tun a gida ya taso baya kishin babansa da mamansa ya taimake su. To ya za a in ya fito waje ya kishin unguwa? Ya za a yi daga unguwa in ya fita ya kishin jiha? Ya za a yi daga jiha in ya zama wani babba? Ta yi wannan shine shugaba a gaba. To idan bai taso da wannan tarbiyyar ba, ai ba zai zama ɗan kishin ƙasa ba. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, daga makarantunmu tun daga na farkon fari. Zan iya cewa daga firamare kenan. Ya zamana ana sa wa yara kishin ƙasarsu. Yaro ya san muhimmancin ƙasarsa tun daga makaranta. Wanda shine dabarar da wasu ƙasashen suke yi, sai 'ya'yansu su tashi da kishin ƙasashensu.
Wato kana ganin akwai wasu karatuttuka ko kuma wasu maddoji da ya kamata a saka na wanda zai koyar da kishin ƙasa da sauransu?
Wato kafin a kai ga wani karatu subject da za a sa wa yaro na kishin ƙasa, wannan ma yana da nasa matuƙar rawar da yake takawa. Amma kafin a kai ga nan, ai yaro tun yana farko gaya masa ake, in aka tashi bashi labarin ƙasar, kar ku gaya mai illar ƙasar tun daga firamare.
Wato mahimmancin ta, ƙimar ta, darajar ta.
Duk abin da zai jawo ƙasar kima da mutunci a idansa, shi za ku ta bashi labari.
shi za a dinga haska masa. To Malam Abubakar, bari in datse ka a nan dan kada wato ainihin ka cinye mana fili. Malam Usman, a gurguje kuma a dunkule, zan so wato ainihin ka yi jan hankali da kuma kira ga wato ainihin wasu abubuwa da wasu kan yi buris da shi. Yana daga ciki tarihin ƙasa, tuta ta ƙasa, wato alamar ƙasa, da kuma wato ainihin take na ƙasa. Me kake gani ga waɗannan abubuwa da na lissafa a yanzu?
Wallahi shi ma yana cikin abin da ke nuna mutum na kishin kasan shi. A dan ba da misali kadan, akwai wani dan wana dan Indiya. Shi na gan ya daure wani abu, shi na mai ya daure wani abu muna kiran shi kamar laya. Kasa na ciki. Na ce, "Malam, abin da ka daure ga laya ne, bai da kyau." Wai ba laya ba ne, wai kasa ne. Na ce, "Wani kasa ne?" Wai kasan garin shi ke ciki.
Ya kulle ya taho da shi.
Ya riƙa garin shi. Wai ba laya ba ne amma kasa. Sanadiyan ya yi kishin garin shi har ya riƙa kasan garin shi, ya kawo nan, Zai kawo da shi wani gari.
Zai je wani gari.
Wanga kishi kenan. Idan mai shi na je ana bugun anthem garin shi, shi ya tashi ya saya. Amma mu bamu da kishi. Muka ji shi mu wuce.
Za ka samu wasu ma ba su iya ba, ko kuma wasu sun iya ba su san me yake nufi ba.
Ka yi hankuri, har manyan ma da suke shiga waɗansu ba su iya ba.
A gurguje, Malam Usman, wani irin kira za ka yi ga waɗanda suka samu matsala ta rashin kishi domin su zamanto sun yi waiwaye, sun kuma zamanto suna da wannan kishi?
Kiran da nake son yi ma al'umma shine ba mu yi kishin kasanmu. Idan kasanmu ta fita hannu, ba inda za mu koma. Mu san kasan nan shine gidan ubanmu, shine gidan uwanmu. Mu yi kishin shi, komin da zai kawo mana bala'i ko wani fitina da shiga cikin mu kiyaye shi. Yana fara kan gida tun yara har zuwa shugabanninmu, manya, tsofaffi da kowa. Ya fi mu sa wannan kishi a cikin zukatanmu, mu samu wannan abin, mu samu garinmu.
To, godiya da yawa Malam Usman Muhammad Ibrahim da wani lokaci da ka bamu daga wata ainihin ƙasar Ghana, sai kuma Malam Abubakar Lawal Abubakar da ƙasar Najeriya. Godiya da yawa, muna fata Allah ya mai da ku gida lafiya, da fatan in mun sake ka kokon bara mu za a cika mana shi. Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda wannan shiri namu ya kasance, inda muka tattauna akan muhimmancin kishin ƙasa da kuma san ƙasa. Ku kasance da mu a gobe domin jin wato ainihin abin da shirin Farfajiya zai zo muku da shi. A madadin daukacin abokanan aiki ne kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa sauti da masu sarrafa hoton, da kuma waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam, sai kuma jagoran shirin Malam Umar Isa, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da na jagoranci gabatarwa nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai gobe.